Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kissa ce zuwa ga mazaje masu ɓata 'ya'yan mutane, masu yaudarar 'yan mata, su ɓata musu tarbiyya, su lalata musu rayuwa, sannan su gudu su watsar da su. A Sheikh Nabilu Al'auda yake cewa akwai wani matashi yana karatu a jami'a, ya haɗu da wata yarinya suka fara soyayya, ya nuna mata cewa shi zai aure ta, ya ci gaba da yaudararta, ya yaudare ta har ya kai ga ya iya lalata da ita, ya ɓata mata rayuwa har ta ɗau ciki. Daga baya bayan sun gama makaranta ya ƙaurace mata. Iyayenta suka taso suka zo gidan wannan matashin suka ce, ka san wance? Ya ce shi bai taɓa ma jin sunanta ba, bai ma santa ba. Ba ka santa ba? Ban santa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani yarinya ta fashe da kuka ta ce, wane ni ce wance? Ya ce ban san ki ba. Shikenan suka tafi. Bayan wasu shekaru sun wuce, wannan matashin da ya lalata rayuwar waccan yarinyar sai ya tashi yin aure, amma saboda gudun matsala da rayuwa sai ya tafi can ƙauye ya ɗauko wata 'yar ƙauye ya aura. Bayan ya aura, wata rana wani abokinsa ya zo masa ziyara, sai ya ce, wane mun ji labarin kayi aure. Sai ya ce, ai wallahi na je ƙauye kaza na auri wance. Ya ce, wance wance tab, ai wannan tantiriyar 'yar iska ce, duk wannan ƙauyen ba wanda bai santa ba. Allahu akbar. Ya lalata 'yar mutane. Shi yana ganin zai yi wa Allah wayo, ya tafi ƙauye yana ganin inda babu matsala zai je ya auri yarinya. Wannan ba shi ba ne komai. Ana nan ya haifi yarinya tana 'yar shekara 6, mai gadin gidansu ya yi rafin ɗinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ka yi shi za a yi maka, kama tudinu tudanu. Kada ka taɓa tsammanin za ka lalata rayuwar 'ya mace, ka ci mutuncinta, ka wulaƙanta ta, sannan ka zo ka ce baka santa ba. Aka tambayi yarinya 'yar ƙarama 'yar shekara 6, wane ne miki wannan? Ta ce mai gadi. Aka kira mai gadi, mai gadi kai kai wannan abu? Ya ce shi wannan yarinya bai ma taɓa ganin ta ba, bai san ta ba. Yana faɗar wannan, wannan mutumin sai maganar da ya gaya wa waccan yarinyar da ya ɓata mata rayuwa ta faɗo masa. Yanda ya faɗa, ya ce shi bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba, haka mai gadin nan ya faɗa, ya ce shi wannan 'yar tashi ma bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi duk wanda ya zina da 'yar wasu to bashi ne ya jira tashi tana zuwa. Allah maɗaukakin sarki ka kare mu, ka tsare mana zuriya, ka albarkaci 'ya'yanmu, kuma ka raba mu da mugun iri. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.